BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki, yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na Taskar Kannywood, shiri wanda yake kawo muku jerin fina-finai masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa duk mako. Haka zalika shirin kuma yana ba da dama wajen gayyato fitattun masu ba da umarni, jarumai, masu ɗaukar hoto da masu sauti da dai sauran duk waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin harkar fina-finai a Kannywood. Ba a nan aka tsaya ba, yana ba da dama wajen shiga farfajiyarsa ta yanar gizo da kuma shafukan sada zumunta domin karɓar tambayoyinku, ra'ayoyi da kuma sharhi kan al'amuran da suke gudana. Duka shirin ya samu sahalewa da kamfanin Abnur Entertainment da haɗin gwiwar Kannywood Movie Hub da kuma Unity Black Coffee. A wannan zango za mu tafi gurin Amina Aminu domin jin irin al'amuran da muke ɗauke da su a wannan mako, fim ɗin da za mu kalla da kuma irin amsoshi da tambayoyi da kuka aiko a wannan mako.
Na gode, Aminu Sharif. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne. Ku da kuka sani kuma sunana Amina Aminu kamar yadda kuka sani, kuma ni ce zan gabatar da wannan dandali a shirin Taskar Kannywood. A wannan mako za mu kalli fim ɗin nan mai suna Jini Ɗaya, amma kashi na biyu, saboda a makon da ya gabata mun kalli kashi na ɗaya. Jama'a, idan kun shirya, ina ce wani bayani ne, ga Jini Ɗaya kashi na biyu.
Masu kallo sun buɗe ido biyu, ba su fashin kallon mai ya faru du sun ga hoto ga sauti yana raɗau, su yi ta message kullum, su yi ta godiya, ba su kewa in taska tana kusa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Wanga taska ta shirya shiri ƙwarai, ta ba ku dama a duk mako idan dare ku kalli sabon fim movie suke kadai, in ya kare sati mai zuwa.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya, maka rayu ya tsintsiya. Jini ɗaya komai gudanta da jini, ba faɗa tsakani bare wani ma ya gani. Me ya raba kawunan mu ne abin akwai tsanani. Zo mu zauna ba faɗa ba, jini ɗaya bakin wata mafarrake Jini yau da gobe komai kaga yana sauyawa. Wanda ka yi wa rana shi kuma ya yi maka dare. Jini ɗaya. Kar mu butulce junanmu, ilahu shi zai hore. Jini ɗaya. Komai miyau a tare. Jini ɗaya. Kar mu sake mu ware. Jini ɗaya. Ahali ɗaya. Ita ta sa maka zama ɗaya. Maka tashi guri.
Baya so ka fara naka sana'a domin ka mallaki naka arzikin. Kamar yadda mahaifinka ya dawwama yana musu bauta, kai ma ga hanya nan ka je ka ci gaba da musu bauta. Jikokinsu su bautar da jikokinka.
Ki a hankali da ki a hankali. Ki je da ita a hankali, kun ji? Sannu Sakina, sannu. Sannu Sakina, sannu. A'a, sannu. Sannu.
Wayyo Allah.
Raba lafiya. Raba lafiya.
Ni kai sauri ka buɗe ƙofar. Sannu ƴar uwata.
Ku je a hankali fa, ku je a hankali. Daure da wuri.
Sannu.
Allah ya raba lafiya, sannu. Sannu Sakina, sannu. Ku je a hankali, ku je a hankali. Sannu. Ku shigar da ita a hankali. Hankali, hankali.
Hankali.
Sannu. Yau.
Ayo Allah.
A'a, ai kin san ni ba zan je tare da ku ba. In na tafi tare da kowa zai yi mata girki.
Rabi nan ba sai ta yi girkin ba, Umma.
Sakina, Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya. In kika haihu lafiya komai zai samu. Allah ya kai ku lafiya. Allah ya raba lafiya. Rabi, me kike tunanin take ci?
Eh, gaskiya ta fi son chips da alala, amma duk abin da aka girka tana ci.
To shikenan, kawai mu tafi kicin din tare mu je mu girka, kin ji ko?
Hello? Ya Madi?
Safwan, kana ina ne? To da Allah duk abin da kake yi ka bari ka same mu a nan General Hospital. Sakina ne ba lafiya da Allah. Yi sauri da Allah.
Ok Tom, ga nan. Shi kenan, baran je inda ya kamata in je ba kenan. Bari dai mu. Ne gaskiya ni bana so schedule ɗina ya canja wallahi. Ya kamata wannan in fara rage masa tunanin cewa yana da iko a kaina. Ba zan je wurin nan kai tsaye ba. Sai can anjima zan je. Gida zan je yanzu ma in je in ci abinci. Dan yi bacci kaɗan in huta. Umma, kike a nan wurin, me kike kuma a cikin kicin?
Na'am. Ah, ina dafa abincin kaiwa asibitin ne. Madi bai gaya maka Sakina ba lafiya ba ne, jikin yayi tsanani aka kai ta asibiti yanzun nan.
Wallahi ya kira ni ya faɗa mun. Na ce masa ga nan zuwa kurin gani ne na ɗan gaji gaskiya ni bari in ɗan dawo gida in ɗan huta in ɗan canza sannan na je asibitin.
To shikenan, ai ba damuwa.
Wai me kike a kicin Umma yau ina mai aiki take? Ba ta da lafiya ne ko ba ta nan da ke aike ta?
A'a, kaga ni ne nan na ce mata ta je ta huta yau. Bari kawai in yi.
Haba Umma. Ba zai yiwu a ce tun muna yara kina shiga kicin kina dafa mana abinci ba yanzu a ce kuma mun girma ba za mu bar ki ki huta ba sai kin shigo kicin. Dan Allah Umma ki dinga huta.
To shikenan, ba damuwa.
Ni bari in je ba mun wannan.
To.
Dan huta kaɗan.
To shikenan.
Safwan, kana ina ne don girman Allah? Ya kamata a ce ba nan kana nan kusa da ni.
Tunda ka san dole zan buƙace ka a wannan yanayin da ake ciki. Duk da haka dai, dan Allah da Annabi ka yi sauri dan Allah. Aha.
Dakto, ina ƴar uwata take?
I'm sorry, sir. Matanka ta samu miscarriage. Mun mata operation mun cire ɗa namiji, amma bai zo da rai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Doctor, please tell me what's happened to my wife.
Yanzu jininta ya hau. An samu complications. But we are pushing our best.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta samu bacci ne?
She's unconscious.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Sakina, da baki lafiya.
Sai yanzu?
Da na biya gida je gida na ɗauko Umma ne mun taho da abinci. Gaskiya bari in je gida in kwanta. Bacci nake ji.
To Allah ya tashe mu sai da safen.
Ke tashi mu tafi gida.
A'a, ni dai a nan zan kwana, babu inda zan je. Saboda ni kaɗai ce mace a gurin da zan kula da ita. Sannan kuma Umma har yanzu bata dawo ba.
Ke bace kalle ki wannan da kika yi da ci? Kalli kayan ki fa butu butu. Kina buƙatar ki je ki ɗan yi wanka ki refreshing ki dawo mana. Ya so gobe ba in muka je gida gobe ba yake dawo ba?
Gaskiya ne. Ya kamata ki bi shi ku je, in ya so gobe da safe kya dawo.
To ya Madi, kai kuma fa?
A'a, ni babu inda zan je, ina nan. Zan yi wanka a toilet ɗinsu. In ya so da safe sai ka kawo min kayan da zan canza.
Tashi mu tafi.
Sai da safen kenan.
Sai mun shigo.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya, maka rayu tsintsiya.
Sakina? Sakina? Me kika ce? Sakina? To.
Ha'a. Wai ke me haka ne? Sai ki zo ki zauna kina ta kuka ke kaɗai, ba ki da kaddara ba kenan yanzu ke dan Allah?
Haba Jawab, haba. Ina tausayin ka je ne. Anti Sakina fa ɓari tai. Kuma dukkanmu jiran ɗan muke yi. Yanzu kuma babu shi. Ga halin da ta shiga ciki. Ita kanta bata san tiyata aka mata aka ciro mata wannan yaron ba. Hankalinta ya riga da ya gushe tun kafin a shigar da ita ɗakin tiyata.
Ha? To yanzu kina nufin Allah kike ma ƙorafi kenan yanzu?
A'a, ni fa ba haka nake nufi ba. Ni babbar damuwata ba ta wuce halin ko in kula da kake nuna akan irin halin da muka tsinci kanmu ba. A tunanina damuwarmu gaba ɗaya iri ɗaya ce.
Duk halin da ɗaya ya tsinci kansa, ɗaya ma dole ya tsinci kansa.
Yanzu ke kin shiga zuciyata kin gani kenan. Eh, kin ga halin da take ciki. So kike ki ganni na fashe da kuka, ina kuka in faɗi ƙasa ina birgima, shine zaki san cewa ina cikin damuwa?
Jawab, anya kuwa kai ne?
A'a, ba ni ba ne, wani ne yayo sojan gona ya shigo cikin gida yake yi kamar ni. Ke kina da matsala, wani zubin sai ki dinga yin abu take sa mutum ya yi fushi.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya.
I can't do anything for you now. Just meet or call Safwan.
Yaya, waye wannan kuma ka bani shi a baya?
Marketing manager ne. Na ce musu duk abin da suke so su neme ka and he keep on insisting.
To ai ni ma hankali na ba a kwance yake ba ai.
No, kai za ka je ka kula da komai. I will sign a full authority letter. Abubuwan da ya kamata in yi, kai ya kamata ka yi su a yanzu. Tunda ka san dai ba zan tafi in bar Sakina a kwance a gadon asibiti in tafi na activities na office ba.
Hello manager. Ok, to shikenan, ina zuwa. Yawa. Ta fara responding kuwa?
Gashi nan dai har yanzu.
To yaya, kana ga ko za mu fitar da ita Turai ne?
To doctor dai ya ce it's too early for now. A ɗan bari tukuna idan ta samu ta farfaɗo, in ya so sai a kai ta koma ina ne za a kai ta.
Tun mahaifinmu na da rai. Na san duk yadda kuke rayuwarku. Za a ga kaman kai manaja an ce min amma gidan haya ka kake. Kuma irin ba wata moto kake da ita ta hawa mai kyau ba, motar kan Kano za ga ta tsufa. Kai kuma na ji a labari an ce min a irin yadda kake rayuwarka ba ƙaramin jin jiki kake ba, yanzu haka an gaya min cewa mahaifiyarka ma tana asibiti a kwance. Ya kamata a ce an ɗan yi muku abin da rayuwarku za ta yi kyau, saboda ni na tausaya muku in na ga yadda kuke rayuwa gaskiya.
To ranka ya daɗe, duk abin da ka gani horo ne daga Alhaji mahaifinka. Ya yi mana tarbiyya kuma ya koya mana mu kiyaye taɓa dukiyar haram. Duk abin da ka ga mun samu daga cikin gumunmu ne muke amfani da shi, ko ba haka ba ne? Yawwa.
To ai idan haka ne kuwa ya kamata a yi muku ihsani, ko ba haka ba? Duk da ni ba wai kushe ɗabi'un mahaifina nake ba ko kuma ƙudurorinsa nake so ka, a'a, ni halina daban da irin nashi gaskiya. Duk da dai yaya Mahadi irin halinsa na ga ya ɗauko sak.
Kai, ai ciyaman ta gefen kuɗi fa baya wasa. Daidai da kobo in ta ɗan kauce wallahi sai an binciko yadda ta shiga.
Kun gani? Ko haka kuke so ne ni ma? Idan kun yadda ina so ne aiki da ku, tunda yaya Mahadi yanzu baya nan. Ina so ne aiki da ku inda kowa zai samu abin da ya samu, da shi da iyalansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa, ya zamana cewa sun ɗan gane cewa akwai wani canji, ko ba haka ba?
Shikenan. Muna godiya.
To shikenan, na gode. In akwai wani abu zan ƙara kiran ku.
Shikenan.
Yawwa, to shikenan.
Muna godiya.
Yawwa.
Allah ya saka.
Kana nufin ka samu haɗin kansu manajojin kamfanin kenan?
Eh, mutum ɗaya ne kurin yake min turjiya wanda dama na riga na san zai yi min haka, abokin Alhaji Marigayi.
Abokin Alhaji Marigayi?
Eh, baban Mahadi ba.
Ban taɓa tunanin cewa ka shirya ɗaukan fansa ba yanzu. Kuma na yi mamakin yadda ka fahimce ni nan da nan da wuri.
Duk duniya ba ni da kamar ki. Duk wata soyayya da ba na mahaifi da mahaifiya ba ne, akwai soyayya ƙarya a cikinsa. Shi yasa na daɗe ina tunanin abubuwan da yake faɗa min. Ya zama dole in san abin da zan yi kar in mutu a bawa kamar yadda mahaifina ya rayu kuma ya mutu a matsayin bawa.
Babban abin takaicin shine ba wai akan ka kawai zai tsaya ba, hatta 'ya'yanku da jikokinku haka za su zauna.
Shi yasa na shirya dakatar da abin daga kaina, sai dai in ba da umarni, ba dai wani ya bani umarni ba.
Wane shiri kenan ka yi?
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Wannan kamar ilu na.
Ili fa kika ce.
Ko dukiyar wani su kwaso daga birni suna so zo su yi mutanen ƙauye burga.
Duk wasu abubuwa da kike da buƙata kada ki ɓoye ki gaya mu. Ko da baki da buƙata, to ki tabbata kin kashe su kada ko guda ɗaya ya saura.
Kwata-kwata kar a sa hankali da nutsuwa a ciki, a kau da su idan sun kare ma wasu zan kara muku baba.
Anya wannan kuɗin babu aljanu ko haƙƙin wani a ciki? Tun da kuka zo garin nan kuke kashe kuɗi.
Yanzu ɗanku ya tashi daga Ilu ya koma Alhaji Ilu.
Ya ke surukar dole, kar mu ji kar mu gani, idan an zo magana a tsaye da magana ƙwaya ɗaya.
Yanzu wannan yaran ku ne za ku saka mana doka?
Zafin nema.
Ka tafi cikin gari ka je ka siyo min shabarma, ka riƙe sunan sosai, ka ji ko?
Ni kanin mahaifin Rabe ne, amma Rabe baya gani na da mutunci.
Za mu ɗauki mataki a kanku.
Duk lokacin da zantuntuka suka yi yawo suka yi maganganu suka rusu, to akwai abubuwan da idan aka tashi duba su a duba aka rufu.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Wani ba ƙauyen ne wannan zai zo da sassafe yana ma mutane ihu a ƙofar gida?
Kar ka ga da tana maka wani murguɗe murguɗen baki da wani rashin kunya, duk fa a cikin soyayya ne.
Ina Saudan, so nake mu gaisa in gaya ta kwana.
Tun da can baka tambaye ni ba sai yanzu.
Ni fa in dai za su yi asara, in dai hankalin su zai dugunzuma, za a ci mutuncin su, to buƙata ta gama biya.
Dalilin da ya sa ma na kira ka kenan. Ah, to kuɗi ne dai ga su. Miliyoyin kuɗi ne ba mu ma san me za mu yi da.
Zafin nema, zafin nema.
Na yi shirin yadda zan karkatar da mafi tsokan jarin kamfanin zuwa aljihuna, sannan ragowar kuma zan lalata su yadda kamfanin ba zai taɓa zama da ƙafafuwansa ba.
Lalle ko da mahaifinka ya alfahari da kai.
Na yi muku wannan kyauta ne domin ƙara muku ƙarfin gwiwa. Accountant.
Yes, sir.
Ina so nan da 2 days amma kowa crediting kuɗin na a cikin account ɗin shi.
An gama, sir.
Na sallame ku.
Muna godiya, sir. Yes, sir.
Da Allah ya ƙyale na kan jiyan wuta, da Allah ka tafi, na gaji wallahi, na gaji.
Safwan, wannan kyauta da kai wa ma'aikata ta yi yawa. Akwai end of the year da ake biyan su allowances. Sannan akwai leave grant. Duk kuma muna biya.
To yanzu kai saboda Allah in zan ba da kyauta na faɗa ma? Eh, kyauta ne ake kuma kowace ma'aikata ana ma mutane ma'aikata irin wannan kyauta. Idan kai baka so shikenan sai in ga ma accountant kai ya tura maka.
Akwai magana da kuma nake so za mu yi. Magana akan bashin da ka rubuta za ka karɓo. Muna da isassun jarin da za mu yi duk abin da muke so a kamfanin nan kuma mu fitar da kayanmu duk inda muke so.
Da Allah ya ƙyale na kan jiyan wuta, da Allah ka tafi, na gaji wallahi, na gaji.
Na san da wannan Safwan. Ko Alhaji ma yana yin irin wannan ma'aikacin da ya fi kowanne ƙwazo. A shekara ake yin wannan abu nan. Amma yanzu a ɗauki wannan maƙudan kuɗi a bayar haka.
Oke, kai so kake mu tsaya inda muke ba wani ci gaba kenan? Baka san yanzu tunani ake da ƙwaƙwalwa ba wanda ba su gaji ba. Lissafi ake yanzu. Ka je ka bincika ka gani ko ina ka shiga ka fito za ka ga ana tambayar musa app furnitures ake nema yanzu.
To amma Safwan, ina son ba da.
Da Allah. Allah ka kiyaye da matsayina. Kaga wallahi baran gaya maka. Mutane masu tunani irin naka a kamfanin nan in ba ku shiga hankalinku ba ka ganka nan wallahi sai na ma ritaya. Wallahi sai na ma ritaya. Ka tashi ka tafi ka bar muri, ba na son wani dogon magana.
To shikenan.
You see? See it. You can see. See it. And that is how it is. Wherever you take her to, it's the same report you get. So ka yi haƙuri. Insha Allah, matarka za ta farka. Ko?
To, na gode.
Ko?
Na gode, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa Umma.
Sannu. Jamila.
Umma, sannu da zuwa.
Sannu. Mun yi da ke wallahi zan zo in karɓe ki. Na tsaya ne ina ta ɗan wa'insu aikace-aikace a gida.
Wallahi babu komai, ai anti Sakina ta wuce.
Ya jikin nata dai?
To jiki dai alhamdulillah.
Sannu Madi.
Na haula wala quwwata.
Na ne. Ya.
Safwan.
Kai ƙarfe nawa aka shiga da ciki?
Tun ɗazu fa har yanzu kuma shiru babu wani labari.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
Ya wasu files ne haka na zo da shi nake so ka ɗan sa hannu a cikin su Kaduna.
Kayya Safwan. Na fa gaya maka na ce duk abin da ya kamata a yi ka tsaya kai kai da kanka ba sai ka tuntuɓe ni ba. Yaushe nake da lokacin da zan tsaya ina wani sanin takardu?
Amma yanzu dai saboda antina ba ta da lafiya ba zai zama na inda za mu bar komai a ce ya taɓarɓare ba. Ya zama kamar rashin tawakkali kenan.
Kai. Wai me yanzu me kake so a yi ne?
It's urgent ne. Ya kamata a ce ka sa hannu a takardun nan. Suna da muhimmanci a lokacin nan.
Bani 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 bani. Shikenan ko?
Oh, shikenan.
Safwan, a kowane irin hali nake ciki ba zan taɓa ƙin abin da kake so a yi ba. Kai haƙuri duk da kamar na maka tsawa ko?
A ba ai na riga na san halin da ai kake ciki. Ba na riga na san halin da muke ciki dukanmu nake nufi. Ai muna cikin wani hali. Wallahi ni kaina da kaga ina wannan kaiwa da komowan wallahi ƙarfin hali ne. Ya kamata a ce da ni za a zo a zauna a asibitin nan a tare, amma dai dole ne a ɗan tashi tsaye.
Congratulations, sir. Your wife has regained consciousness.
Alhamdulillah.
But she's sleeping now.
Sai yaushe za ta tashi?
Allah deserves all the thanksgiving. But don't worry, nan da awa 3 za ta tashi.
Alhamdulillah.
Yeah. Congratulations.
To Allah abin godiya.
Yaya, an gama komai ko?
Ya daidai, an gama ai.
Ina alfahari da kai. Allah ya maka albarka.
Amin mama na.
Wato Umma, lokuta da dama yadda ka tsara abu daban da yadda Allah yake aiko da jarrabawa.
Na ga yanzu kamar komai ai ya ɗan yi kyau ko?
A gaskiya dai alhamdulillah.
Masha Allah. To ya ni bari in zo lallaɓa in tafi gida tun ga kaga da safe zan je office.
Ƙwarai ya kamata, ya kamata.
Ke mu tafi ko?
Ni babu inda zan je, a nan zan kwana. Kawai ka je da safe na zo.
Amma kin san da safe ina zuwa office, waye zai mun breakfast? To shikenan, mun ga kin insisting ki kwana. Mu bari mu tafi ni da Umma.
To shikenan.
Sai da safe.
To sai da safen.
Mu je Umma.
Sai da safen Umma. Mhm. Kai. La ilaha illallah. Kuka me ke yi? A'a. Me ya faru?
Ba komai yaya.
To ku zauna mana, ku zauna. Ki bar wannan kukan dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Honey. Honey.
Na'am.
Honey.
Buɗe idonki, ni ne. Ni ne.
Honey, ‘yar uwata.
Anti Sakina. Alhamdulillah. Sakina gani. Umma, Anti Sakina ce, ta buɗe idonta. Anti Sakina, wallahi ta yi magana. Yanzu Umma, da na tafi haka za ta buɗe idonta ta tambaye ni ta ce ina ina, a ce mata na tafi. Na san wallahi ba za ta ji daɗi ba. Da hakan ya kasance da ni, wallahi ba zan taɓa yafewa kaina ba. Anti Sakina, don Allah kar ki ƙara koma wannan dogon baccin naki.
Jamila, ina Safwan?
Safwan ba su daɗe da tafiya shi da Umma. Ya ta zama yana jiran ki farka ba ki farka ba, kuma gashi ya gaji zai je ofis da safe.
Umma.
Na'am mamana.
Ɗazu muka zo nan. Honey, ina cikin? Ina bebin ne?
Kwantar da hankalinki. Bebi yana nan cikin ƙoshin lafiya. Sai dai ke ce baki ji daɗi ba. Amma nan kaɗan za ki ga bebinki, kin ji? Nan da an jima ki ga bebi.
To Umma. Honey, da ni yake kama ko da kai?
Da dukkanmu yake kama. Ya ɗauko hanci da baki irin naki. Idon shi kuma irin nawa ne.
Ki daina kukan nan Jamila.
Ka san tun da aka kawo ta kwata-kwata ko premises nan mun fito ba sai yau.
To ai ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah sakamakon Allah ya ba ta lafiya. Sai dai mu ta addu'a kuma Allah ya ƙaro mata lafiya.
Amin amin.
To ranka ya daɗe, Ina ganin tunda matarka ta samu sauƙi yanzu lokaci ne da ya kamata in kawo maka magana akan abin da ya shafi kamfani. Sakamakon a baya na yi magana da kai sai ka ce in yi magana da Safwan.
Haka ne.
To gaskiya ranka ya daɗe, lokacin da Safwan yake riƙe da kamfanin nan abubuwa da yawa sun faru. Kuma na yi iya bakin ƙoƙari na wajen in ga na bashi shawara amma ya ƙi jin magana ta. Ba zan ɓoye maka ba ranka ya daɗe. Kamfanin nan gaskiya idan har baka
A kaga da Allah Baba Ado, wannan magana mu barta. Saboda duk wata magana da za a kamo wacce za ta soki ɗan uwana, to kwata-kwata ba na son magana. Kaga ina ganin mutuncinka, ina ganin girmanka ƙwarai da gaske saboda zama da kuka yi na amana da mahaifinmu. Mahaifinmu ya tabbatar mana da inganci da gaskiya da amanarka. Ba na son duk wani abu da zai sa in ga baƙinka. Saboda haka da Allah wannan magana mu barta.
To shikenan ranka ya daɗe, a yi haƙuri a gafarce ni.
A ba damuwa, na yafe maka kuma komai ya wuce har abada.
To na gode.
Amma abin da nake so da kai, da Allah gobe ka rubuto takarda ta barin aiki. Saboda it is high time da ya kamata a ce dama ka yi resign. Kuma insha Allahu za mu biya ka duk wasu hakkoki naka da ya kamata a ce an biya ka na resignation ɗinka.
To amma ranka ya daɗe, ina ganin har yanzu fa akwai amfanin da zan yi a wannan kamfani.
Mun gode da iya gudunmawar da ka bayar na ci gaban kamfanin a baya. Ka yi haƙuri.
To shikenan, Allah ya sa ka yi fa alkhairi.
Alright.
Yaya Mahadi ya faɗa min duk inda kuka yi shi. Ya ce min ya tausaya ma saboda shekarunka da koranka za a yi. Well, amma ba damuwa tun ga an ma ritaya ka je ka ji da ritayan da aka ma ya ishe ka ya ja ma kunne.
Ba komai. Allah ya muku albarka. Amma da Alhaji yana nan na san ba zai bari mu yi irin wannan rabuwar ba. Ina tausayin Mahadi. Bisa ga duka alamu kana ƙoƙarin raba jini da shi. Amma ina so ka sani, da Alhaji Tafida da mahaifinka rayuwar jini ɗaya suka yi.
Uban wa ya faɗa maka cewa ba Alhaji Tafi da ya haife ni ba?
To wannan kaɗai sai ya nuna maka cewa kusanci na da Alhaji Tafida ba ƙarami ba ne. Na san sirrin gidanku. Na san sirrukan da dukkanku ba ku sani ba. Ba zan fasa ba. Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum.
Kan ma a ofis.
To Allah Ubangiji ya ba da sa'a ya kuma tsare ka ya tsarkake ka. Amma gaskiya yau ɗan ofis ɗinka za su yi murna sosai.
Ani wato banda ma dai ke kika matsa in fitan? Ba zan fita ba. Na niyya ba zan koma ofisin ba sai nan da wata 6 haka. Lokacin kafin nan kin warware garau.
To ai na warke honey. Kuma ko baka nan ma Jamila ai tana kula da ni.
Ni ma ko ban je ba, Safwan yana kula da komai da komai.
Amma dai ya fi kyautuwa ka je a tabbatar lallai kana nan. To mu je raka ka.
A'a, ba na so ki wahala ki koma kawai.
Honey mu je. Ka san ba zan iya barin ka ba. Mu je raka ka. Kar ka damu.
Amma wai me yake faruwa ne na ga kowa sai fara'a yake, na ga an canza sababbin motoci.
A ci gaba aka samu sosai, ai baka na an samu ci gaba sosai, kowa yana cikin jin daɗi.
Yaushe ka karɓi bashin kuɗin nan?
Baka duba wani ai lokacin Anti Sakina tana asibiti ɗin lokacin da na zo ka samun hannu ai aka ansa kuɗin.
2 billion naira ba. Me aka yi da kuɗin?
Ai in ka duba za a ga duk abin da aka yi da kuɗin za a ga da sa hannunka a ciki ai.
Ba maganan sa hannu nake ba. Maganan yadda aka yi da kuɗin nake so in sani.
Ok, to yanzu dai kana so ka ce min kana dai zargi na kenan.
No, Safwan, ya za a in zarge ka? Ba zargin ka nake ba. Abin da nake so, a'a, something must be wrong.
Dalla a haɗa min manajojin kamfanin nan in yi mitin da su yanzu.
Ai in ma zargin ne, ni ne za a ansa laifin ba wani ba. Kuma ba ai ka ce in tara ma wasu manajoji ba a zauna a gabansu a cimin mutunci a nuna cewa an ban man kamfani na shashanci ko wasu abubuwa sun faru. Tun ga ai ni ba wani abu da zan iya yi da kaina. In ka duba za ga ai sa'an ka ne a wurin ba sa'ana ba. Me a ciki dan kurin na yi initiating wani abu na kamfani aka zo aka samu matsala ba a samu yanda ake so ba kuma shikenan za a zo a wani dinga mun wani abu wani wannan ɗina. Ba Allah.
Ah, Safwan, ka fahimce ni. Babu abin tashin hankali a cikin maganan nan. Ka kwantar da hankalinka. Kawai dai kai. In Safwan, duba abin da nake gudu. Wallahi kamfanin nan yana dab da durƙushewa kenan. Tunda ta ina za mu biya wannan kuɗin? Ba mu da hanyar biyan waɗannan kuɗaɗen ba.
To ba shikenan ba, sai a shawara a san meye abin da ya kamata a yi kawai. Haka ya kamata ka ce, ba haka ce a tara mutane ke wani magana da su.
Shikenan. Zan neme ka zuwa anjima.
Beta, ni bari shiga ofis.
Yanzu abin da ya kamata mu yi, dole mu yi ƙoƙarin duk yadda za mu yi mu ga mun ƙwato kamfanin nan ya dawo hannun shi ya kamata mu yi.
To amma me kake ganin za a yi, Mahadi?
Ina ga abin da ya kamata shine mu yi ƙoƙari mu harhaɗo duka kuɗaɗen da za mu haɗu. Ni already dama kuɗina gaba ɗaya suna cikin kamfanin. Kai Safwan, ka kawo kuɗin da yake hannunka, ke ma Ummu kuɗin da yake hannun ki ki tattaro, mu yi ƙoƙari mu ga mun biya bashin. Kamfanin mu yi ƙoƙari mu dawo da shi cikin hayyacin shi, kamfani ya tsaya da ƙafafunsa ya soma aiki yadda ya kamata. Amma a yanzu haka babu abin da za mu iya yi.
To amma ni dai gaskiya idan dai kuɗin da Alhaji ya bani ne, na ɗebi wasu na je na kai gidan marayu. Saura kuma na gina masallatai don ba abin da zan yi da su. Saura kuma Safwan na bawa.
Yayi Madi, ni abin da ban fahimta ba shine wai kana nufin dukiyar da Abba ya ba mu ne kake so mu dawo da ita koya?
Safwan, wani irin magana kake haka kamar mara hankali ne? Yaya kake magana kamar wai ni kaɗai ne, ni ne kaɗai nake da kamfanin? Ni fa ban ɗauki kamfanin nan ni kaɗai wai nawa ba fa. Kamfaninmu ne gaba ɗaya. Ya kake cire kanka ne a ciki?
A'a yaya. Kai ma ka san da akwai bambanci. Ba zai yiwu ɗan abin da nake da shi in tattara in kwashe in zo in zuba a cikin wannan gurgun kamfanin ba. Nan gaba zai iya yiwuwa ta Allah ta zo ta kasance kuma za ka iya barin ɗa. A zo ana maganar rabon gado. Ni kuma a duniya ba na san abin da zai taɓa wani zumuncin mu a zo mu ce mun mutu mun bar 'ya'ya sun zo suna rigima akan wani kuɗin gado, an haɗa kuɗi ana rigima a raba a waye. To ka gani? Ni gaskiya ina ga ya kamata mu haƙura tun ga wannan ƙaddara ce Allah ya riga ya kawo mana wannan ƙaddara sai mu anshe ta. Alhaji shine mai nasararsa kuma ya tafi da nasararsa. Kuma ni dama tun ina yaro na daɗe ina ji ana maganan kuɗin gado fa ba su saka albarka ba. Ko ba haka ba Umma? Ka gani?
Wannan haka yake. Sai dai kuma Mahadi, me zai hana ka bar Safwan shi ma ya je ya gwada irin tasa sa'ar? Idan nan wajen ya rushe, kaga wani wajen kuma sai a ɗaga.
Shikenan. Ba komai, sai da safe.
Allah ba malaria, akwai lafiya ya. Kin ji ba? Wai in ɗauki kuɗi na in bashi. Haka hauka nake? Sai in zo ɗauki ɗan kuɗi na zo ya daɗe bai ruguje kamfanin mu. Kin ji ba? Allah ya zo.
Sai da safe.
Je ki kwanta, ina nan tukunna, ni akwai lissafin da nake yi. Dan na lura kamar.
Idan ka ƙuntatawa Safwan a bayan raina, ko ka yarda wani abun duniya ya raba ka da shi, ko mace, ko wani dukiya, ko kuma ka nuna mar cewa ni ba ni ne mahaifin shi ba, to wallahi ba zan taɓa yafe maka ba.
Jini ɗaya ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya.
Abba, insha Allah za ka yi alfahari da ni ranar lahira. Wallahi babu wani abu da zai sa in juya wa Safwan baya. Zan riƙe shi tamkar ɗan uwa na jini.
Jini ɗaya komai gudanta da jini, ba faɗa tsakani bare wani ma ya gani.
Insha Allah zan fifita son shi fiye da ni yadda nake son kaina. Sakina. Sakina.
Na'am honey.
Tashi ki zauna.
Me faru?
A lokacin da nake neman aurenki, kin taɓa yi min alƙawarin cewa kina tare da ni duk halin da ake ciki. Ko wuya ko daɗi. Kin gaya min cewa ba za ki taɓa rabuwa da ni ba har abada.
Haka ne.
Shin wannan alƙawarin yana nan har yanzu ko kuwa?
Har abada honey. Wai me yake faruwa ne?
Akwai wani al'amarin da yake shirin faruwa da ni. A yanzu haka komai tsoro yake bani. Zuciyata tana raya min cewa zan iya rasa kowa. Yanzu dai da alama dai gidan nan ma za mu rasa. Yanzu gobe banki za su zo da dillalai. In dai aka samu wanda ya taya gidan yadda bankin suke so, tabbas gidan nan shi ma mun rasa shi ke. Shi kenan komai ya ƙare. Dama gidan ne kaɗai ya rage a cikin dukiyar da muka mallaka.
Wato dai kowa da irin albarkarsa. Lokacin da Alhaji yake raye komai ya taɓa kuɗi ne. Amma yanzu daga mutuwansa shikenan a ce komai ya ƙare sai wannan gidan.
Ai Hajiya, shi yasa wallahi ba na son kuɗi masu nauyi suna shiga hannun Yaya Mahadi. Saboda kuɗi in suka shiga hannunsa komin yawan sai sun lallace. Ni na rasa me dalilin da ya sa haka.
Safwan, ni kaina ban so in karɓi kuɗinka. Saboda duk lokacin da na ganka da kuɗi, to ina samun natsuwa a cikin zuciyata. Saboda na san ba za ka taɓa yin talauci ba, ba za ka shiga damuwa ba.
Ai kuɗi ba sa son wawan wargi ai duk yawan sai su ƙare, ai wawaye da kuɗi. Hajiya.
Yau da gobe komai kaga yana sauyawa.
Eh. Ai mutum nan tana bacci. Ya ki shirya next week, ina so mu ɗan tafi yawo, mu ɗan je London, London to Paris, Paris to Dubai, sai mu dawo Naija. Ko ya ke gani? Je mu ɗan huta.
Anya kai ne kuwa?
Me ya faru?
To ni babu inda zan je. Ba inda zan je ba tare da Yaya Mahadi da Anti Sakin da wannan yarinyar ba.
To in haka ne ai wannan kuma shikenan, ku ka sani, ku taroro, ni sai in tafi ni kaɗai abu na, ai ba inda aka ce min dole sai da ku zan tafi yawo ai.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
A dawo lafiya. Sannan ina so in faɗa maka cewa wallahi arzikinka baya gabana. Na fi girmama soyayya da amincin da ke cikin gidan nan Babu ruwana da dukiya ko kuma ƙyale-ƙyalen duniya.
Me yake so ki ce min ne?
Gaskiya. Sannan ina so in tabbatar maka da cewa son ka ya fara raguwa a cikin zuciyata dan ba da irin wannan halin na aure ka ba.
Oke, me yasa ba ta gane abubuwa ne? Eh? Ina za ki je kuma muna magana kin tashi fir?
Gidanmu zan tafi mana. Na gaji da zama a cikin halin kunci, sannan na gaji da ganin yadda kake kuntatawa yayi Mahadi. Na gaji.
Ha, ke me yake damun ki ne? Ke me yasa ba kya fahimtar abubuwa ne? So kike yin da mahaifina ya mutu a ɗan aikin gidan nan, mu ni ma in zo da ni da ke da ƴaƴana mu mutu a ƴan aikin gidan nan ba wani jin daɗi da za mu yi kenan. Me yasa ba kya gane yadda rayuwa take tafiya ne? Duk wannan fa abubuwan ina yin ne fa saboda fa ke fa da ni fa gaba ɗaya fa.
To ai babu inda ka kai mu sai cikin kunya da rayuwar kaskanci da cin amana. Kana tunanin haka Allah zai kalle ka ya barka? Gidanmu zan tafi.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba kai ba ne ba, ka sauya.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, Go TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Baban Nura. Yau aikin ya biyo ta gida. An buɗe wannan ƙayataccen kanti wanda yake ɗauke da takalma da jikunkuna, dogayen riguna na maza da mata, mayafai da takalman maza. Wannan katafaren kanti an masa laƙani da Hajiya Rahila Collection. Mrs. Baban Nura, ina nufin mai ɗaki na ke, ina 'yan birni 'yan kwalisa manyan hajiyoyi. Da ku garzayo wannan kanti.
Ina 'yan Kamaru, Chadi, Nijar, Mali da dai sauransu. Muna harkar online. Ka sai kayan mu a kai ma a duk inda kake a faɗin duniya. Hajiya Rahila Collection Mrs. Baban Nura. Kayan mu ga sauƙi ga quality.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo. Kantin atamfa da takalma ku kwashi kaya.
Batu ake na takalman mata da cakunkuna na 'yan birni 'yan kwalisa, dogayen riguna, mayafai na zamani. Sunana Baban Nura. Duk wannan kaya da na ambata, idan kana so ka samu ingantattu kuma masu kyau da quality, sai aka tafaran kantin Hajiya Rahila Collection. Sabon kanti ne da aka buɗe shi da yake makare da wa'annan kayayyaki da na ambata. Kuma muna harkar online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu muna nan a Mai Dan Wake Plaza, Rijiyar Lemo, titin 'yan Babura, kanti mai lamba 14 a Kanon Dabo, Nigeria. A kira wannan lambobi domin kasuwanci katafaren kantin Hajiya Rahila Collection.
Hajiya Rahila Collection gashi sabo.
Je. Bismillah. Assalamu alaikum. A'a.
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa. Mamadi.
Sannun ku da zuwa.
Wancan kayan da na ga ana ta fita da su niki-niki fa. Kuma ga ku kuna niyyar fita. Ina za ku je?
Ai ya ta kiran Safwan wayan shi baya shiga, kuma gashi site ɗinku a rufe yake, da mun haɗa muku kayan ku saboda an riga an yi gwanjon gidan nan. Kuma gashi Umma tana umara har yanzu bata dawo ba.
Ina ta kiran layinka, layinka baya zuwa. Kuma ni ban da numban ka na can. Kai kuma da ka tafi baka kira ni ba.
Wallahi yayi Mahadi, ka san I was so busy ne wallahi, irin abubuwan nan ne ka dan bulla ta nan ka yana irin mutum ya zama very tight ɗin nan.
Na gane, na gane irin yanayin. To dama dalilin kiran mutanen nan sun ba mu notice kuma sati ɗaya suka ba mu, suka ce mu tattara kayanmu mu bar gidan. Yau shine rana ta ƙarshe, idan ba mu fita da kayanmu ba sun ce za su watsar da kayan.
Kuma kaga baka nan, shin nake kiran ka dama saboda mu samu mu ɗan tattara namu kayan mu haɗa da naku sai mu dai fita masa a gidan.
Ni dai ban da ni gaskiya, ni ba inda nake, ina nan.
Safwan, ina gaya maka an ba mu notice a gida za mu fita, kuma kai kana cewa.
Yaya Mahadi, kamar yadda nake faɗa ma, na san me kake faɗa duka. Wannan gidan ma da kake gani yanzu, cikin hukuncin Ubangiji na mallake shi, na turo da kuɗi aka sai min shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dama baƙin ciki na shine a ce mun fita daga wannan gidan. Wallahi baƙin cikin rabuwa da gidan nan ya fi ma na kamfanin da muka rasa ne.
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya zama da kai a cikin gidan nan ba. Saboda kamar yadda ka faɗa, wannan gida ne mai tarihi. Shi yasa na turo da kuɗi aka siyan min shi. Saboda mahaifina a cikin wannan gidan ya yi rayuwarsa, kuma a cikin wannan gidan ya mutu. To shi yasa nake son mallaki gidan, kuma ina ga in na zauna da ku a cikin gidan nan kamar gidan zan iya rasa sa gaskiya.
Safwan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Safwan. Dan uwana, ya za ka faɗi irin wannan magana? Dan girman Allah ka yi haƙuri. Ba na son in rabu da kai. Ka taimaka min dan Allah, ko voice quarters ne ɗaki ɗaya ka ba mu. Mu zauna ya ishe mu.
Yaya Madi, kakka damu da wannan fa. Ita rayuwa da kake ganin ta nan, duk abin da ya faru an riga an tsara ma shi. Yanzu haka na riga na kama ma gida mai kyau wanda zai ishe kai da iyalinka. Na shekara 2 ma na biya muku yadda za ku zauna ku ji daɗi.
Safwan, ba na son rabuwa da kai. Ba na so ka yi nesa da ni ne. Ban so in yi nesa da kai.
A gaskiya ni kuma tsoron zama kusa da kai nake ji. Saboda ina jin tsoron cutar da take tare da kai kan nema ta zo ta same ni. Ba yanda za a yi a ce na zauna a kusa da kai ina ganin duk abin da ka taɓa yana lallacewa. Shi yasa kuɗin kamar yadda ka faɗa ka ce da mu zauna duka mu ba mu da kuɗi gwanda ɗaya ya zamana yana da shi. To ka gani, da in zauna kusa da kai in komai na ya lallace, ai gwanda ka tafi kana nesa da ni, ina nan ni ma in tsira da ɗan kuɗaɗe na da suke hannuna gaskiya.
Safwan. Safwan. Ina da kuɗin da zan je ma kama wa kaina a gidan haya. Ba na buƙatan taimakonka. Amma ka zauna ka yi tunani akan wannan al'amarin, Safwan. Duk lokacin da hankalinka ya dawo jikinka.
Anti Sakina.
Kai, Mubarak private jet? Ai ko ni gaskiya za a yi da kuɗin da zan sai private jet, wallahi sai na saya. Ko dai in ke ni.
Ai baka ga dama ba. Ai shi mai kuɗi yana da ikon yayi duk abin da ya ga dama da kuɗinsa.
To ni kaga mun inda aka samu matsala kenan, ni na da kuɗi amma kwata-kwata ban san me zan yi da su ba, na ajiye su kurin cin abuna nake.
Kaga, da za ka samu dama ka zo mu haɗa hannu in nuna maka wata harka wadda ba sai ka yi gumi ba. Kawai kuɗi za ka zuba sai dai ka ji suna dira a account ɗinka.
Wace sana'a ce wannan?
Crypto mana.
Crypto?
Ai shi kaɗai ne za ka yi a duk duniya za a san ka ta harkan transaction da transfer. Wannan idan ka yi shi ka wuce reni.
Haba, ba banza ba ka kasance da ƙazamin kuɗi haka. Kai?
To ni lokacin da ma nake da kuɗi da ban kai naka kuɗin ba, na iya juya an gaya maka a banza na bar manajan banki na dawo wannan harkar.
To gaskiya ni ma zan shiga wannan sana'an, gaskiya zan shiga wannan harkar. Dan gaskiya in na koma gida zan gaya ma Hajiya ni ma ina son shiga wannan harkar.
Mako da ka yi haka da ka yi babban shi abin da za ka shuka ma kanka, abin da alkhairi zai dinga gudana a gare ka.
Ai wannan harka ba abun bari ba ne.
Yanzu kana kaman nawa mutum zai sa a ciki farko kake gani?
Ai duk abin da kake da shi ka ɗibo ka zuba.
To me muke jira? Ka ce fa abokinka ne kuma ka yarda da shi.
Abokina ne, tare muka taso da shi tun muna yara, kuma shi ya mana hanyar da muka ci bashin bankin nan. Mutumin kirki ne, yana da kirki.
To ka san dai kuɗi ba kashewa ya kamata a ringa yi ba, jujjuya su ya kamata, amma an ajiye su kawai shiru. Shi yasa tun da farko na ce maka ka sai kamfanin nan, ka ce mun a'a.
Ina da dalili. Abin da ya sa ban sai kamfanin nan ba, kai ya dawo ya zo ya ce yana da hannu a ciki, shi yasa. Amma yanzu kake da hajiya, akwai hanyoyin da za a juya kuɗi yanzu insha Allah. Ai ba dan yadda kuɗi su lalace a wannan ba, ni ai ina da wayo, ai ba na yadda kuɗi ba za su mummunan buƙata. Ai kullum ina faɗa haka. Amin ya rabi. But now I'm calling, his number is off.
Mu ai da zaka same shi ma, even CBN and EFCC will reward you for that, honestly. Saboda Badaka Lari da yayi, that's why he was sacked from his job. The Mubarak you know is now an international fraudster that nobody anywhere in the world can match him. A faɗin duniyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni fa kuɗi na gaba ɗaya fa ya ansa ya cire samu a wani business ɗin fa crypto.
Gaskiya sai da haƙuri. Wallahi ya kripce ka. The person that have defrauded evil banks, not to talk of you, you are even one of his least victims.
Shikenan. Shikenan, wallahi shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina yaya za mu fara rayuwa? Ta ina za mu je mu samu wannan bawan Allah?
Wallahi baran gan shi ba. Na tabbatar da har abada ya ɓace min kenan, baran taɓa ganin shi ba. Muna cikin zaman lafiyar mu da rufin asirin mu da ɗan uwana lafiya lau, yana taimako na, yana rufa min asiri, kika zo kika shiga tsakana da shi. Kin cuce ni. Wallahi kin cuce ni. Duk masifar da muka shiga a duniya ke kika jefa mu a ciki. Duk bala'in da na faɗa a duniya ke kika jefa ni a ciki. To shikenan, yanzu dai gidan nan gashi nan mun sai da shi yanzu ko? To wallahi bari in faɗa miki, haya zan je in kama miki, in je in kai ki can ki je ki zauna. Shikenan ko? Hankalinki ya kwanta yanzu, ni kuma in je dan abin da ya rage ko transport in je in fara yi.
Haba, me yasa kake yin haka ne? Na ce maka kai haƙuri, me yasa kake irin wannan ihu?
A to a ya.
Ɗan uwa rabin jiki. Ina za ka je na ga kana ta ɗiban sauri haka?
Yaya Mahadi, yaushe ka shigo cikin gidan nan mu ba mu sani ba?
Ga ta nan, ta san da zuwanmu, ta san komai da yake gudana a cikin rayuwarmu. Ina za ka je kake ta sauri haka sai bambami kake?
Yaya Mahadi, na sai da gidan nan ne. Kamar yadda kuka bar gidan nan haka ni ma nan da wata ɗaya zan fita daga cikin gidan nan. Bari in je sai na dawo.
Ah,
Me ya raba kawunan mu ne abin akwai tsanani. Zo mu zauna ba faɗa ba.
za mu rayu a cikin gidan nan har abada a tare.
Jini ɗaya. Bai wata mafarrake ba. Jini ɗaya.
Kana cikin gidan nan har abada, kamar yadda ni ma da na fita na dawo. Za mu ci gaba da rayuwa kamar yadda iyayenmu suka rayu har suka mutu a cikin gidan nan.
Shi kuma ya yi maka dare. Kar mu butulce junanmu ilahu shi zai tsare.
Ban fahimce ka ba yaya Mahadi.
Jini ɗaya. Komai miyo a tare.
Ina nufin wannan gidan ni na saye shi.
Jini ɗaya. Jini ɗaya ahali ɗaya. Ita ta sa maka zama ɗaya. Maka tashi guri ɗaya. Maka rayu tsintsiya.
Sannan ina mai maka albishir da cewa dukiyarmu ta dawo fiye da yadda ka sani a da. Ba mu sani ba, ashe babu akwai tanadin da ya mana saboda gudun ɓacin rana kamar haka.
Dan Allah kakka yarda da ni yaya Mahadi. Kuma kakka yarda da Umma dan Allah.
Domin kai zuciyarka wallahi ba irin tamu bace. Hatta jinin da ke gudana a cikin jikinmu wallahi ba irin naka ba ne. Na yi nadama abin da na yi. Na yi nadama matuƙa. Amma don Allah ka yi haƙuri ka bar ni. Ba zan iya zama a cikin gidan nan tare da kai ba saboda ina jin kunya abin da na ba. Ba zan.
Ka kwantar da hankalinka ɗan uwana. Ai rayuwa dukkan mumini yana tare da jarrabawa daga gurin Ubangiji. Kuma abin daɗin ma shine ka gane ka yi kuskure kuma ka yi nadaman abin da ka aikata. Ni mu zauna tare da kai, mu rayu da kai har abada har mu mutu. Wallahi ya fi min tarin dukiyar daɗi saboda kai amana ce a gurina. Kar ka damu. Kar ka damu ɗan uwana. Masauki.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min na ma kuskure. Ka yi haƙuri.
Kar ka damu. Komai ya wuce. Ita rayuwa ta gaji haka ai. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Ahali ɗaya, ita ta sa maka zama ɗaya, maka tashi guri ɗaya.
Buɗe taskar ka ne wadda marmashi
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina fatan kun ji daɗin wannan fim da muka kalla. Yanzu abin da zai faru, kar ku manta zan haɗa ku da abokin aiki na, wato Aminu Sharif, wanda za mu ji yadda za ta kaya tsakaninsa da babban baƙonmu na yau.
Za ku gana da taurarin arewa kaf jaruman nan da ke nisan ku ga.
Masu kallo na gida da na ɗakin ɗaukan shirye-shirye, barkamu da shigowa cikin wannan zaure inda muke tattauna da manya-manyan bakinmu a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood. A yau mun karɓi bakuncin fitacce kuma haziƙin darakta Ali Gumzak, wanda za mu tattauna kan shirin fim ɗinsa mai suna Jini Ɗaya. Darakta, barka da shigowa.
Barka dai Malam Ali.
Masha Allah. Shiri fa yayi kyau.
Masha Allah.
Kamar yadda aka yi mana muka gan shi gabaki ɗaya kashi na biyu, daman makon da ya wuce mun yi duba akan kashi na ɗaya kuma har mun karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin fitattun jaruman da suka taka rawa mun tattauna.
Na'am. Masha Allah. Masha Na'am.
A ta ɓangaren ka, menene cikakken saƙon shi wannan fim?
To, labarin Jini Ɗaya wani labari ne da yake nuni ga zamantakewa ta zumunci, Da kuma kawaici irin na mutane na da.
Zumunci. Masha Allah.
Ka zauna da mutum ka riƙe shi a matsayin ɗanka. Bayan da 'yan uwanka ma da kowa ba kowa ya san cewa ba ɗanka ba ne.
Mm.
Sai da tafiya ta yi nisa wasu abubuwa suka faffaru masa.
Tunda daman da akan samu wannan ɗabi'ar da Eh.
Akan samu irin wata ɗabi'a ce irin ta da aka ɗauko ta aka dawo da ita yanzu don nuna wa mutane abubuwan da ya kamata su riƙa yi.
Kana ganin so ake a mutane karsashi a ci gaba da wannan ɗabi'ar kar a barta ta zagwanye?
Yi mana. Ai ɗabi'a ce mai kyau.
Eh, masha Allah. Wannan darasi ne da ya zo da bambanci saɓanin sauran labarai da aka fiye gani.
Na'am.
Shin akwai wani ɗan ƙalubale da ka fuskanta musamman wajen ƙoƙarin ɗora labarin ya tafi bisa turba, bisa la'akari da cewa ga saƙon da ake so a isar, kuna so ku janyo hankali ne ku dawo da wani abu wanda ya kawar da mutane suka kau da hankalinsu daga kai. Akwai ɗan wani ɗan misali gyare-gyare, wani abu da ka tsaya tsayin daka a ga ya tafi akan labarin ku?
To duk abin da za ka yi idan ka karanta labari kai a matsayinka na mai ba da umarni, ka za ka kalli irin yanayinsa da kuma ya ya kamata ka ɗauke shi, yanda saƙon zai fi saurin isa gurin mutane.
Mm.
So duk wannan ba zai zama wani ƙalubale ba tunda ba sabon abu ba ne.
Mm.
So inda ya zama wani sabon abu ne za ka ce to bari ka canja tsari ko kai kaza yanda zai fi saƙon ya kai. Amma wannan duk wani abu ne wanda tun daga karanta labarin da yanayin jaruman da aka yi casting, ka san insha Allahu kowane irin saƙo kake so ka aika za ka iya aika shi cikin sauƙi.
Akwai abin da yake ɗan shige wa mutane duhu musamman a irin wajen yanke hukunci ko nazari irin wannan. Duk da dai an san cewa idan an fita fagen ɗaukan aiki shi mai ba da umarni shine jagora, shine mai wuƙa da nama. Idan kun samu makamancin irin gurin da yake ɗan yi tuntuɓe yake buƙatar kwaskwarima, kai kaɗai kake yanke hukunci ko kuma kana neman shawarar alal misali sauran abokan aiki, musamman ma kuma marubuci da sauran waɗanda suka kamata?
Eh to ai shi ka san fim gaba ɗayansa sunansa teamwork.
Mm.
Dalili saboda ba kai kaɗai za ka zo ka yi ba. Kana da DOP ɗinka, cameraman, light, sound, shi script writer ɗin duka. To tun kafin a tafi Za ku iya zama da scriptwriter ku yi discussion, ku yi zauna akan labari inda observation ka babbayar.
Bisa la'akari da yanda kai tun a gurin ɗaukan shirin ka kalli abin ka ji, da kuma nan da mu da jama'a 'yan kallo da aka kalli abin, ya kake ganin fuskokin mutane wajen cewar sun karɓi wannan saƙo na shi wannan fim ɗin, in ka duba da la'akari da irin tasirin labarin da aka shigo da shi?
Gaskiya wani labari ne da kusan ma zan ce gaba ɗaya shi wannan Taskar Kannywood ɗin duka kowane labari ka ɗauka kake kalla ko kake karantawa tun kafin ma je ɗaukansa, labaru ne waɗanda suke da matuƙar shiga rai ko kuma da shiga zuciyar masu karantawa da su kansu masu kallon.
Masu kallon sa.
To wannan karan aka ɗauko irin fina-finai da suka zama short film wanda za ka kalli fim na ɗaya na biyu ya ƙare, za ka tafi da shauƙinsa da jin daɗinsa. So waɗannan abubuwan gaskiya da aka dawo da su wasu abubuwa ne da za su na ƴan kallon mu. Yau dama tun tana akwai irin waɗannan masu kallon wannan shirin ko kuma irin waɗannan fina-finan. To sun ɗan yi missing ɗinsa. To dawo da shi gaskiya zai kuma ya dawo da wani salo mai kyau.
To masha Allah, bisa tsarin aikin akwai 'yan tambayoyi da za mu karɓa, kaga tuni ma sun fara ɗaga hannu. To mu je ke fara.
Darakta, wannan fim ɗin na Jini Ɗaya, shin ƙirƙirarren labari ne ko kuma labari ne na gaskiya?
Ba labari ne da ya faru a gaske ba. Ƙirƙirarsa aka yi, amma dai an yi shi ne don ya zama ko kuma wani abu ne da ke faruwa a cikin society ko kuma zamantakewa ta Malam Bahaushe. So kawai an yi ne don jan hankali, ba fararren abu ba ne, ƙirƙirarren labari ne.
Masha Allahu. To ai hannun dai, to bismillah.
Yawwa, darakta, tambaya ta shine a nan, a cikin fim ɗin nan Jini Ɗaya akwai wani sin da ka ce ya taɓa ma zuciya. Shin a cikin jaruman akwai wani ma wanda ya ji irin wannan abu a cikin zuciyarsa?
Kai, ai sosai, dukansu ma kusan ba zan cire maka kowa ba. Tun daga shi wanda ya korar shi ainihin Zahraddeen Sani, matarsa ma kamar ta ma fi kowa jin damuwar scene ɗin ita Khadija, saboda tana ganin abin kamar gaske. Tana kuma kallon irin halaccin da aka yi musu, don bayan an gama scene ɗin har tana cewa a'a, wannan abin idan da gaske ne to ita ya za ta iya yi, saboda ga dai mijinta ne da yake da iko da ita, amma ya zo aikata abin da yake kuskure kuma ba ta da yadda za ta iya hana shi. So wannan abin gaskiya ya daɗe yana kai mata kawo a rai.
To masha Allah, ai ina ganin saboda lokaci dole ku yi haƙuri. Darakta, nan za mu kawo ƙarshen tattaunawa.
Masha Allah.
Muna ƙara godiya matuƙa.
Na gode Malam Aminu.
Allah ya ƙara basira, Allah ya taimaka.
Ya rabbi.
Nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a wannan zaure, daga nan kuma za mu ƙarasa gurin Amina domin mu ga me ake toyawa a nata dandalin.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne yanzu za mu je mu kalli trailer fim ɗin da za mu kalla, wato Ilham.
Ranar sallah ɗaya, ranar da kowa yake cikin walwala da annashuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu wanda zai sake shigowa cikin gidan nan sai mun gama business da muke.
Turkash fifitattun ƙwarewa Kannywood Movie Hub ke gabatar muku da tsararren shiri na gani da maimai, Ilham, Ilham,
Me kake so a wajena? Saboda nan da 'yan wani lokuta baki za su fara zuwa gidan nan. Gwara a yi ta ta ƙare.
Wannan magana ya kamata ki yi tun farkon zuwa na gidan.
Amma anti, gidan nan muna ta jin warin taba.
Taba.
Amma kin san cewa ina son ki. Ina so ki zamto matata ta aure. Duk mahalukin da ya zamto shamaki tsakanina da ke, to ina mai tabbatar miki zan iya kashe shi. Taso mu tafi.
Na shiga uku.
Ilham, Ilham. Shiryawar shirin Mahmud Abnur da kuma Sadiku Artist.
Kar da ya ce wai magana da wannan mara kunya yarinyar ta faɗa ne ya saka ki kuka. Wuce da Allah!
Ba maganganun da Nazifa ta faɗa min ne ba suka sani a cikin wannan bakin cikin. Abin da ya sani bakin ciki gashi nan a bayan ka.
Ba da umarnin shirin Suleiman Alban Kuɗi. Ilham, Ilham, Ilham.
Jama'a Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne, na tabbata dai daga trailer nan kun san cewan haha daga nan zan ce muku sai dai zuwa mako mai zuwa, amma kafin nan ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube channel ɗinmu mai suna Abnur Entertainment.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi masu kallo dama ce.
To amma fa abu yayi kyau, kin ji daga bakin gurin waɗanda suke da abin.
Gaskiya kam.
Darakta.
Hai.
Ka san wani abun ko?
Eh.
Yana da kyau kan mu ƙayyade ko bayan mun kalli fim ɗin. Shi yasa wannan shirin na Taskar Kannywood yake da kyau yadda ake kawo su jaruman da suka fito a ciki da kuma daraktocin da suka ba da umarni don mu gane mu kuma ƙara fahimtar fina-finan nan.
Yanda abun aka farfasa abun baga baki ɗaya ba. Amma dai duk da haka kin ga muhimmancin haɗa jini da muhimmancin zumunci da muhimmancin kuma kawar da abin duniya.
Gaskiya kam. Nasin nan dai ya fayyace.
A ya fayyace ku. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci a yanzu kuma da muke magana. Amma kafin nan, Amina, me yake faruwa ne?
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne. Ga mu nan da ni da abokin aiki na a Taskar Kannywood, kuma har ila yau zan gaya muku a ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wanda aka fi sani da Twitter mai sunan Abnur Entertainment. A inda za mu bibiyi tambayoyinku da kuma ra'ayoyinku akan fina-finan da muke kallo a kowane mako.
A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka da babban kamfanin Abnur Entertainment wanda ya sa halewa zuwa muku wannan shiri tare da haɗin gwiwar Kannywood Movie Hub da kuma Unity Black Coffee, nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Amina.
Jama'a Allah, jama'an ƙwarai, na karya muku ɗan kwali.
Wannan kuma karan ni kuma sai dai in ɗan shafa hulata.